Yau ƙaramin zagaye ne za mu yi a ƙasar mu Jamhuriyar Nijar a wuraren da suka samu ruwan farko wanda suka yi shuka a jihar nan ta Doso, a yankin Buza da kuma yankin nan na jihar Gaya, wato yankin Departement de Gaya. Wuri ne wanda yake da albarkatu da dama, kuma cikin ikon Allah a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Yankin nan na Gaya yana daga cikin wuraren da ake samun ruwa duk shekara a farko-farkon damana, kuma cikin ikon Allah amfanin su yana daga cikin amfanin da ake fara cin, wato ake fara ɗanɗano da shi a kowace shekara. Nan da kuke gani wasu daga cikin wurare ne inda a halin yanzu amfani sun girma gadan-gadan, harkoki sun kankama, kuma tuni manoma hankalinsu ya kwanta domin sun ga shuka ta tashi kuma yabanya ta girma ba laifi, alhamdulillahi, gonakai sun ɗauki launi mai kyau. Baya da haka kuma suna ta jin daɗin su, wato ana ta yin ruwa daidai wa daida, kuma cikin ikon Allah amfanin gona suna ta tafiya kamar da kuke gani. Wannan bidiyon an ɗauke su ne jiya, wasu kuma an ɗauke su shekaran jiya, ranar Asabar da kuma ranar Lahadi. Kuma alhamdulillahi, kamar da kuke gani babu wata matsala, wuri daban-daban ma'aikata, wato matasa da tsofaffi, ana ci gaba da aikace-aikace, wato noma, ana kuma nuna irin farin ciki da kwanciyar hankali. Allah ya kawo damana, wato Allah ya kawo amfani na gona mai albarka, Allah ya kare cututtuka. Allah ya ma abin da ake nomawa a cikin gonakai albarka, kuma Allah ya sanya abin da za a noma ya wadaci ƙasa da al'ummarmu na ƙasashe gabaki ɗaya. Wasu daga cikin 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje ba su da labarin abin da yake wakana a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wannan ne dalilin da ya sanya muka ce za mu yi duk mai yiwuwa domin mu samo bidiyoyi na nuna ma duniya halin da ake ciki. Haka zalika wannan guntun bidiyon kuma an ɗauko shi ne daga jihar Maradi, wato inda suke da sabuwar damana, sai dai su ma alhamdulillahi duk da an yi fama da rashin ruwa, amma yanzu komai ya kankama, ruwa sun wadata, shuka za ta ci gaba da girma da ikon Allah.